Haɗura da kuma ilmantar da direbobi da sauran masu tu'ammali da ababen hawa akan yadda ya kamata su yi amfani da manyan hanyoyi na daga cikin ayyuka da haƙoƙan da suka rataya ga hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa. Wannan ne ma yasa shugaban hukumar kiyaye haɗuran ta ƙasa, Dauda Ali Biu, ya umarci sassan hukumar na jihohi 36 da ke faɗin ƙasar nan haɗi da birnin tarayya Abuja su shirya gangamin wayar da kai ga direbobi akan illolin da ke tattare da ɗaukar kaya ba bisa ƙa'ida ba ko dabbobi da mutane a lokaci ɗaya. Domin tabbatar da bin wannan umarnin, reshen hukumar kiyaye haɗuran ta ƙasa na jihar Zamfara ya shirya gangami na musamman haɗin gwiwa da ƙungiyar Union ta ƙasa reshen jihar don ilmantar da direbobi, musamman na manyan motoci, akan illolin da ke tattare da ɗaukar kayan ba bisa ƙa'ida ba da mutane a lokaci ɗaya. Muƙaddashin kwamandan hukumar na jihar Zamfara, Isa Sani Gatawa, wanda ya bayar da misalan haɗura guda biyu da suka auku kwana-kwanan nan a kan babban titin Kaduna zuwa Abuja da kuma tashar Yari, dukkaninsu a jihar Kaduna, sanadiyar ɗaukar kayan ba bisa ƙa'ida ba, wanda kuma ya sanadiyar mutuwar mutane da dama haɗi da hasarar dukiyoyi, ya shawarci direbobi da su kaucewa wannan ɗabi'ar.
Mu duba mota idan ta ɗauko jama'a da kaya, ta ɗauko buhuhuwa na abinci, sannan ga jama'a a sama, da ƙarshe ba a fata, amma idan mai faruwar ta faru, ku iya dubawa kaya za su taushe jama'a. Lokacin da suka taushe jama'a, idan aka nemo ka ka gani, wani lokaci kai ma ba za ka ji daɗi ba a rayuwarka.
Da yake ya tofa albarkacin bakin shi, sakataren ƙungiyar Union ta ƙasa reshen jihar Zamfara, Rabi'u Adamu, ya yabawa hukumar bisa wannan tunanin tare da yin kira ga direbobi da su tabbatar sun bi dokokin kamar yadda aka tsara.
Wannan hukuma tana tafiya hannu da hannu da mu domin ta faɗakar da mu, kuma a gaya mana mu faɗakar da mutanenmu, domin ba sa so rana tsaka a zo a ce gashi an yi wani abu.
Ɗaya daga cikin direbobin manyan motocin, Sani Abdullahi Mai Nasara, wanda ya bayyana wannan tsarin a matsayin wani muhimmin ci gaba, ya bayyana buƙatar da ke akwai ta ƙara wayar da kan direbobi, musamman a tashoshin motoci da kuma kasuwannin kara. Murtala Bala Gusau, labarun NTA.